رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, muna roƙon Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Umar bin Khattab, sahabiyin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, al-faruq alladhi farraqa Allah bihi bayna al-haqq wal batil. Umar ke ba da labari a cikin hadithin da Imamu Muslim ya rawaito, wanda yake hadithi ne ya inganta. In kana neman littafai da suka tara hadisai ingatattu, shine hadithin da Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka rawaito, kai saye ya fi kowane hadisi inganci. Bayan aka kuma hadithin da Imamu Bukhari, wanda yake Imamu Bukhari ya rawaito, shi ma ya inganta, wanda Muslim kurun ya rawaito shi ma ya inganta. Sannan kuma mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, da kuma mattafaqa alaihi al-Bukhari ko kuma mattafaqa alaihi Muslim. Wannan su ne wato maratib na hadisai ingantattu wanda ke mu Ahlus sunna wal jama'a mun yarda da shi, mun amince. A ce manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi, sahabi ya ce manzo Allah ya faɗi, kuma muka yi bincike isnadi matani ya inganta, to ba maganan gaskiya duniya bayan Qur'ani da hadisi da ya kai shi. Mu ga shine aqidar mu na Ahlus sunnati wal jama'a. To ga ɗaya daga cikin wannan hadisan nan wanda ke Imam al-Bukhari ko kuma Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafinsa na Sahihu Muslim. Umar bin Khattab ke ba da labari wani abu mai ban mamaki da ya faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala Umar Ibn al-Khattab: bainama nahnu julusun عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، كوكما بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. قال: صدقت. فقال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. فقال: أخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت.
قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. فقال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. ثم قال: ثم انطلق، بمعنى قال عمر: ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Umar ke ba mu labari cikin hadithi mai ban mamaki. Hadithin in kai nazarinsa, inda fi ban mamaki ne ƙarshen hadithin. In ji Umar bin Khattab ya ce, bainama nahnu inda Rasulillah, bi mana julusun baina yadayin nabi, muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun kewaye shi, mun cika tab, manzo Allah na sakiyan mu, manzo Allah na fire da mu, manzo Allah na ganawa da mu. Sai Umar bin Khattab ya ce, ittala alaina rajulun shadidu bayad thiyab. Umar ya ce muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga mu gashi, wanga falala ne da yake masu falala sun tafi da falalansu, ga mu ga manzon Allah, ba bayan 1000 years ba, ba bayan 1150 years ba, a'a, ga mu ga manzon Allah. To mu Ahlus sunna wal jama'a da mu wannan muke addinin mu, muna addini mu da wanda suke cewa ga mu gawa manzon Allah. Ba mu addini da bayan manzon Allah ya mutu da 1000 years sannan ya kawo min addini, a'a, muna addini ne da wanda ya ce gani ga manzon Allah. Ba mu addini da wanda zai ce na tashi na yi mafarki ya ce min ga wani abu ya fi Kur'ani da ya kawo shekara 23. Ba mu addini da wannan. Duk wanda ke addini da wannan, to bayan Allah babu shakka ya sauka kan hanyar bata, ba inda zai kai shi kuma shautan jahannama. Sai Umar ya ce, bainama nahnu inda Rasulillah zata yawmin, wata ranan ittala alaina rajulun, sai ga wani bawan Allah, rajulun, tunda Umar ya ce rajulun nakira, bi ma'ana ba mu san shi ba. Sai Umar ya ce amma zan ba ku labari abin da ke da ban mamaki da wangan rajulun shine shadidu bayad athiyab, matafiyi ne amma rigan shi yayi fari tab, kaman yanzu ya fito gida ya shigo wurin manzo Allah. Amma kuma ka gan shi matafiyi ne, tafiya in za ka yi kan sahara ya kamata kai kura, rigan yayi ja, amma ya ce shadidu bayad athiyab, farin yayi wato ba zallan fari ba fa, sabta ne sosai. Akwai fari akwai sabta, fari ne mai sabta sosai. Gashi nan kamar yanzu aka yi ayonin rigansa, ya fito daki, yana fitowa daki, sa'annan kuma ya shiga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sheikh Umar ya ce shadidu sawadi sha'ar, gashinsa kuma ya yi baki dilim. Umar ya ce abin da ke da ban mamaki, matafiyi ya kamata a ce rigan ya yi kura, tunda kuma sahara ya debo kuma gashinsa ya yi mai ya yi kura, amma duka duk abin da ya kamata a ga matafi da shi, wanga bawan Allah ya saba, rigan ya saba na matafiya, sannan kuma gashin kuma ya yi mai ya saba. Shi muka ce Umar, ta me yasa kake ta bayanin rigan shi, me yasa kake bayanin gashinsa? Sai ce huwa musafir lakin la yura alaihi atharu safar. In ka gan shi matafiyi ne, don ba mu san shi ba, ba wanda ya san shi cikin Madina, mu duka ba mu san shi ba, amma kuma ga shi nan ga alaman tafiya kuma ba alaman tafiya, ga matafi ba alaman tafiya, la ya'rifuhu minna ahadun, babu ɗaya daga cikin mu wanda ya san shi. Sai mu manzo Allah tambayoyi, ya tambaye manzo Allah, ya Muhammad, gaba da ya ce kuma abin da ya ba Umar mamaki, mafi yawa waɗanda ke zuwa cikin Madina, wanda ke zuwa cikin Madina ba su san manzon Allah ba, ba kamara, ba irin call, video call ga, ba irin photo-photo da muke yin ga. Shi sa in sun zo sunan shi zalla ne, in sun zo suna tambaya, man minkum Muhammad, ku da kuka tarun ga wane ne Muhammadu? Shi sa da shi muke ganewa kamar lalle wannan bako ne. To she muna jiran ya tambaye mu man minkum Muhammad, bai ma tambaye mu ba.
Maimakon ya tambaye mu man minkum Muhammad, wane ne Muhammadu cikinku? Bai tambaye mu wane ne Muhammadu ba. Shi kanshi ya taka, ya taka, ya taka, ya shiga har ya kai dab da manzon Allah, ya zauna da Annabi Muhammad, ya doki giwowinsa ya hada da na manzon Allah, sannan ya doki hannunsa ya dora kan kataran manzon Allah, sai ya ce ya Muhammad. Suka ce ikon Allah. Ya kuma ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu. Suka ce kai, mu ba mu taba gani haka ba. Ya kuma kira shi da Muhammad. Lafiya ya kira ne dalili ya jawo hankulan duk wanda suke wurin. Domin manzo Allah da kanshi Allah ya hana sahabbai, ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Hatta shi manzo Allah, shi Allah da kansa zai kira manzo Allah bai ce mai Muhammadu. Allah na gaya masa ne, Allah na kiransa da ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal mudaththir. To me yasa Jibril yayi wanga al'amarin? Allah ya ce in ka je ka ce ni na ce ka kira shi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa Jibril bai aiki shi, Allah ya sa shi. Yasa Jibril ya ce ya Muhammadun nan aike ne, sako ne, domin Jibrilu ba dan karambani ba ne. Lafiya kuma aka aike shi, aka kira shi ya Muhammadu. Kaga ba saba, an jima da aji Muhammadu, an jima da aji ya Muhammadu, amma mutane ana iya ana ba da karatu ba hankali, she kalma guda ya jawo hankula. Shi kenan shi sa da ya ce ya Muhammad, sai kowa ya bar abin da yake ciki. Wa ke ga? Sai ya ce na zo wurinka ne. Kamar yana tambayan shi, akhbirni anil islam, na samu labari kai wani ba annabi ne, kai manzo ne, ka zo da na sunan shi musulunci, ga min menene musulunci? Bayan Allah, gabanin manzo Allah ya arrafa islam, mu koma ƙarshen hadisin da ya kare ya wuce. Sai manzo Allah ya tambaye Umar, domin Umar ne shi ne wanda in abu mai ban mamaki ya faru zaka gidansu na sama-sama, jikinsa na vibrating, yana son ya gane, yana kallon manzo Allah, manzo Allah na kallon shi. Shi manzo Allah ce ya Umar, shi ya ce labbaika ya Rasulullah. Sai ya ce atadri man sa'il, wanda ya shigo kuna ta mamakin shannan, na ga kuna mamakin mutumin nan. Kamar Umar ya ce eh haka ne. Sai manzo Allah ce atadri man sa'il ata'rifuhu, ka san shi, kana da labarin shi? Ya ce manzo Allah wane mutum, Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allahu Akbar.
Ai ba wanda ke nan ga ilmin sai Allah da manzonsa. Dalili ko manzo Allah na da labari. Sai ya ce innahu Jibril. Jibril ya zauna tsakaninku. Wanda ya zauna, ya shigo ya zauna tsakaninku, ya tattauna da ni har ya kare ya tashi tafin nan, Jibrilu ke. Lafiya ya ce atakum, ya zo ne dalili guda kurin ya kawo shi. Yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addininku. Allah ya ce ma manzon Allah ya kira Jibril tun daga sama na bakwai, ya ce Jibril sauka ka je duniya, sannan kuma ka ɗauki siffan wani dan adam ka je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan ka yi tambayoyi, amma tambayoyin nan ba don manzon Allah ya gane ba, ba don kai ka gane ba, don jama'a kan mai su gane mai addinin su. Lafiya jama'a da ba sun addini ba. Zai ba ku mamaki wayanda Jibril ya zai magana da sunna, daga cikinsu Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Zubair bin Awam, Talhatu bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh bin Jabal, Aisha bint As-Siddiq, bint As-Siddiq, Zainab bint Ja'ash, Maimuna, Ummu Salama, manya manyan mutane. Umar ba ƙaramin sahabi ba ne. Abubakar sanda Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bih, Mu'az bin Jabal a'lamul ummati bil halal wal haram. Gaba ɗayan al'umman manzo Allah har tashin alkiyama in fikihun sanin halali da haramun ne ba irin Mu'az bin Jabal. Sannan kuma Zaid bin Thabit ya san almirath. Sa'annan kuma Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah ce man arada an yaqra alqur'ana kama unzil, wanda yake son ya karanta Qur'ani kamar yadda aka saukan mini to yayi karatu Abdullahi bin Mas'ud.
Allahu Akbar.
Abdullahi bin Abbas a'lamul ummati bi ta'wil alqur'an, a'lamul umma, habrul umma, ko Hibrul umma, in kana son ka san wanda in an ja ayan Qur'ani ya fassara maka fassara daidai yanda Allah da manzo Allah ke so, to Abdullahi ibn Abbas kenan. Wane ne malamin sa? Ali ibn Abi Talib. Duka suna zaune, manya manya mutane gafa. Amma aka aiko Jibril gana na Aisha, manzo Allah ya ce rabin addinin ga in kuna son ku gane shi ku je wurin Nana Aisha. Ummu Salama ita ke ba da shawara. Duba, ta taba wani lokaci al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ce ku tashi ku yi aski shurun, ku tashi ku yanka dabbobin ku shurun. Sulhul Hudaybiyya kenan, wanda yake wancan sati ko kuma jiya mun yi karatun sa kadan. Ku tashi ku yi aski shurun, kai na kasa. Ku tashi ku yi yanka, kai na kasa. Lafiya. Sahabbai ba su ji daɗin abin da Quraysh suka yi ma manzo Allah ba. Ghadibu li rasulillah, ba sun ki umri ba ne, ransu ya bata da kafirai, sai ma manzo Allah reni. She manzo Allah ya shiga wurin Ummu Salama, tana cikin tanti, ya ce ya Ummu Salama, mutane na da su shiga cikin hallaka, sahabbai da su shiga cikin mummunan hali. Sai ta tambaye manzon Allah, lafiya me ke gudana? Sai ce na ce a tashi ayi aski shurun, na ce a tashi a yanka dabba shuru. Ummu Salama, in ba annabi ya yi umurni wanda sai ke bisa ba su zantar da umurnin ba, azaba na saukowa. Ya za mu yi Ummu Salama? Ce ta ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, yankan nan kana ciki? Ce ina ciki. Ta ce askin kana ciki? Ya ce ina ciki. Ta ce kayi naka? Ya ce ban yi ba. Ta ce ƙyale su, fita kai naka.
Allahu Akbar.
Sai manzo Allah ce kai Ummu Salama, na ji na gamsu, ce fita. Yace a kawo mai dabba, aka kawo dabba, kan manzo Allah ya yanka nashi, ta bai su yanka nasu. Ummu Salama, ka ji fikihun Ummu Salama, ka ji fikihun Ummu Salama, ta ba annabi, ta ba manzo wanda yake duniya gaba ɗaya har ai tashin alkiyama, ba masoyin Allah irin manzon Allah, wanda ta ba shi shawaran nan shi zai buɗe ƙofar aljanna kowa ya shiga. Ya ji shawaran Ummu Salama. Amma Jibrilu ya sauko, me ya kawo shi? Ya zo ya sanar da wanga mutane addinin su. In dai haka aka ne, to ina son ka gane waɗansu cikinmu yanzu ba ma sahabbai ba fa, duba yanda waɗanda suka san addini, amma an zo a karantar da su addini, balantana mu. Wallahi wallahi in kana ganin abubuwan da ke faruwa, in ba don kamara da ya zo da Facebook da ya zo ake, wallahi ya maka kama an gane addini. Mutanen Ghana, musulman Ghana, wallahi ba su san addini ba. Wallahi wallahi musulman Ghana ba su san addini ba. Wallahi wallahi mafi yawan ba mu san addini ba. Muna kiran kanmu musulmai ne, amma ban san addini ba. Yaya kake rantsuwa? Yaya kake rantsuwa? Jira shewar abin addini ya taso. Kaga abin da musulmai ke yi. Kaga abin da musulmai ke yi. She lamari ya taso. Kai bayan Allah, in na ce ba san musulunci ba, me ake ce ma musulunci? Al-Islam, musulunci. Menene musulunci? Ya yi kalmar shahada, yana kiran kanshi musulunci. Ya ma'anar musulunci? Wallahi bai sani ba. Me ake nufi da musulunci? Bai sani ba. To bayan Allah, ga tambaya kuma zan muku. In dai sahabbai sun kai ga wanga fahimta, amma duk da shi Allah ya kaddara ka wanga hadisin ga, ba an yi saboda su ba ne, an yi saboda mu ne. Saboda mu karantar da junanmu wanga hadisan. Wanga hadisan ga talibai da malumma duka suna tare da mu. Zai baka mamaki, ibtida'i aka karantar da mu ga hadisin. An koyar da mu ga hadisin ga tun ba mu kai JHS ba, muna irin P4, P5 aka karantar da mu ga hadisin ga. Abinda zai baku mamaki shine, ko kuma abin da ke da ban mamaki shine, ko kuma ina son malumma da talibai su gane, yanda muka gane nan, kaku yi tunanin kowa ya sani. Wallahi wani bai je makarantan ba, wani ma bai karanta ga hadisin ba. Yanzu wani na mamaki ma, P4, P5 aka karanta, primary 4, kai na kake lokacin? Yana kan hanya, yana kan bola, yana cikin garken shanu, ya je scraps, yana wani abu daban ga addini. Kisan ana batun musulunci bai san shi ba. Musulunci ya taso zai sa baki, babu shakka barna dai zo. Babu shakka barna dai zo. Kana kallon musulmai mun juye arna, bukinmu na arna, aurenmu na arna, Kai bayan Allah, duba ka gani jana'izar mu na arna, kai muna iya ma arna su influence mu. Kaga yanzu haka ai arna in ai bakoki bakake suke sawa ko? Buko ba ruwanmu da bakake ko muna sa kowanne. To amma muna iya saboda jin kunyan su don hankalin su ya kwanta, shi mu mu sa baki. Sai mu sa baki. Mun manta wanda ya tada hankalin kowa har aka sa bakin nan shine Allah. Shi ke da musulunci. Shi ya sama yana kallon ka, ba ka ji kunyan shi ba, kana jin kunyan arne, don hankalin arne ya kwanta. In mutane musulmai da su yi aure yanzu, in musulmai da su yi aure, musulmai da su yi aure, ga mata ga maza, wallahi sun ajiye auren musulunci gefe ne suna auren arna. An tube sirara, mata an tube, ana nan ga wuya ya an bankare, ga maza ana kidi ana rawa, sun ajiye na manzo Allah gefe suna na nasara. To kan haka in dai haka haka ne, yana da muhimmanci mu gane ma huwal islam. In an ce musulunci, menene musulunci? Ya kamata mu gane. Wallahi ba kai ka zan musulmi sai ka gane musulunci, ka gane menene al-islam. Abin da ya kawo Jibrilu wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi yasa da ya kare shi ya zauna gaban Annabi Muhammad, asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi wa qala, sai ya ce ya Muhammadu, shi ya kiraye shi ya ce ya Muhammad akhbirni anil islam, ba arif li al-islam ba, akhbirni, ba ni cikakken labari anil islam, game da musulunci. Jama'a zan tambaye ku, an ce Jibrilu bai sani ba? Aminul wahayi yana tambaya akhbirni anil islam, an ce Jibrilu bai sani ba? Sannan an ce manzo Allah kuma bai sani ba? A manzo Allah ya sani, Jibril ya sani, yayi tambayan ne don ni da kai mu gane me musulunci. Daga nan sai manzo Allah ya ce al-islam, musulunci, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa ta'ujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta ya Muhammad. Sai ya ce ya Muhammad akhbirni an islam, manzo Allah bani labari menene musulunci. Yace musulunci shine an tashhada an la ilaha illallah, ai bi ma'ana tuqir, tuqir, kai shaida ka tabbatar cikin zuciyanka, ka sallama babu wanda ya cancanci abota ta mai da gaskiya sai wa? Sai Allah. Sannan kuma ka tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzo guda da tak wanda yake ƙarshen ba annabi kenan na wanga zamanin, ƙarshen ba annabi kenan na zamunna gaba da aka aiko annaba wannan, to manzo Allah shine ƙarshe, bayan shi ba wani ba annabi. Kan haka abin da ya mai da Ahmadiyya kafirai kenan, domin sun ce bayan shi akwai ba annabi sunan shi me? Ahmad Ghulam. Sannan kuma ya ce wa tuqima sala, sannan kuma ka tabbatar kai imani akwai sallah, sannan ka sai da sallah. Sannan kuma bayan shi kuma sai ya ce masa wa tu'tiya zaka, kai imani da al'amarin zakka. Mun gane ko? Zakatun maliya, kai imani da shi. Sannan kuma in lokaci ya kai Allah ya baka iko ka tabbatar. Sannan ya ce wata suma Ramadan, sannan kuma ka yi azumi idan watan Ramadana ya kai. Sannan ya ce wata ujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Sai muka tambaye maluma ya ma'anan wanga, suka ce ma'anansa shine al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk, ko kuma wal khalasu min ash-shirk. Ai bi ma'ana an tastaslim lillah, ka sallama ma Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shine al-islam, musulunci huwa al-istislam, bi ma'ana an takhda'a qalbaka wa jawarihaka lillah, ka sallama zuciyanka baki ɗaya. Tusallim qalbaka wa jawarihaka lillahi wahda. In ka riga ka ce na musulunta, in ka riga ka ce na musulunta, za ka sallama komi ka kama na Allah. Kisa ba zama musulmi sai da sallamawa. Me za ka sallama? Duk kana da wani alloli koma bayan Allah, kaman muka ce arna suna da irin allolin suna irin su antuwa da wasu abubuwan nan. To da kai kalmar shahada ba antuwa kuma ya kare, ya kare. Su wayannan yamurai suna da olon kinkere, ya kare. Su Allata, Uzza da Hubal ya kare. Kai bayan Allah, duk wani abin da ake kiran shi shirka wanda yake kasan shi Ko ba mu ka san shi ba, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, da ka riga ka ce ni musulmi ne, ba wani Allah shi Allah shi kade. An al-istislamu lillah, sai ka ce me bitauhid, wurin bautatawa ba kowa shi Allah. Shi yasa in kaga wani na tara Allah da wani, ko yayi kalmar shahada, kafiri ne. Shi yasa Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Kai imani da wani, kai imani da Allah, kuma kana bin wani, ka zama mushriki. Sallamawa ne duwa, sallama ya kare, ya kare, she ka sallama. Shi yasa bai yiwa kana cewa ni musulmi ne amma akwai waɗansu al'adodi na mutanen da, ko kuma a ka ce kai musulmi ne amma kana al'adan Yahudu, kai musulmi ne kana aikin Nasara. La, ya kamata ka sallama na Yahudu, ka sallama na Nasara, ka sallama kumasanci, ka sallama ankaranci, ka sallama gananci, ka sallama al'adunku, kwatakwalanci, cambanci, barbaranci, ka kama musulunci.
Allahu Akbar.
Ya kare, babu sanganci, ba dagwambanci, ba ni dagwamba ne, da an yi musulmi ya kare. Wallahi wani yaro ya arrafa mana musulunci lokacin da muke jami'a in a very practical way. He displayed it beautifully. He displayed it beautifully in a practical way. Malaminmu ya shigo zai karantar da mu, sai yana tambayoyin, yana tambaya. Malami da zai karantar da mu, shi yana tambaya mu, anta man, kai wane ne, daga na ka fito? Shi ni Ghana. Kai kuma daga ina? Kai kaza, kai kaza, ni kaza, ni kaza. Yana tambayar mu, an saba yin wannan. Shikenan malam, sai akwai wani balarabe baya ya sa irin mayafi nan ga, amma ya sa shi irin na Saudawa ga jallabiya, domin shi ko shekara 30 ne jallabiya da ya sa ja da fari haka zai sa, amma yana da su sun kai 30 kuma haka zai sa su, yana zaune baya. Shi malami ya tambaye shi, Saudi? Ya ce la. Yamani? Ya ce la. Bahraini? Ya ce la. Imarat? Ya ce la. Man? Ya ce Muslim.
Allahu Akbar.
Muslim. Mu yadda kai kabbara haka mu duka muka kabbara. Wurin tambayan malami ya yanke. Da ka riga ka ce ni musulmi ne, kwatakwalanci ya kare, barbaranci ya ne ya kare, farfaranci ya kare, ba ni da gomba ne, ba ni Gwanja ne, a innamal mu'minuna ikhwa ya kare. In na ce kwatkwalanci ya kare, cambanci ya kare, dagombanci ya kare, al'adunsu ya kare. Ba ya ga yanda kuma shi muke, a'a, ko ina ka kai ya musulunci ya ce. In dai ka ba wani ya kawo, kai ka kawo kanka. Da ka kawo kanka ya kare. Shi sa ba ka zama musulmi sai da sallamawa. Ba ka zama musulmi sai da me? Sai da sallamawa. Dole ka sallama mushrikai, ka sallama shirka. Shi sa ka ce al-istislamu lillahi بالتوحيد والانقياد له بالطاعة. الانقياد كسلم كنك كبا الله طاعة لله. يا الله نا سلم son zuciya na zan bi ka, guda min yanda kake so haka zan yi. Shi san auren ku ya tashi, ba za ka duba abin da al'umma ke yi ba, za ka duba me manzon Allah da Allah suka ce a yi, shi za a yi.
Allahu Akbar.
Da jana'iza ya tashi, ba za ka duba ne mutanen Ghana me suke yi ba, me za a yi Ghana ba, a me musulunci na ya gwada min zan yi. Bawan Allah ga Murtada da ya mutu ga, ai ya kai ya gwada ma musulmai, ya gwada ma musulmai masu siyasa mahimmancin musulunci, amma har yanzu ina ji ba zo ki karatu ciki ba. Musulmi ne, dan siyasa ne, duk inda ya kai shi ya display musulunci. Ya mutu sun ki display, sun ki karantuwa. To inda ya tafi ne she kun tafi dai bayan ɗaya. Dole she ka sallama. Duba in baka sallama bai yiwu. She ka sallama, you need total submission. You need total submission. Without submission, you can never be a Muslim. Dole ka sallama. Dole ka sallama. In baka sallama ba bai yi. Shi yasa Allah ya ce da Annabi Ibrahim, إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Sai Allah ce إذ قال له, sai Allah ce da Annabi Ibrahim aslim, ai she ka sallama mini, sallama. Yace ya Allah ni Ibrahim na sallama.
Allahu Akbar.
Qala aslamtu li rabbil alamin, na sallama. Haka kuma Allah ce annabi Nuhu sallama, ya ce ya Allah ni annabi Nuhu da me na sallama. Sai Allah ce to ba sallama wa yanzu zan gwada ku.
Shi bayan ka ce ka sallama, ana Muslim, I'm a Muslim, I'm a Muslim, shi Allah ya gwada ka. Shi ya gwada ka, ya gwada ni. Mu gani yanzu musuluncin nan baki ne ko aiki ne? Baki ne ko aiki ne? Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Nuhu sallama, ya ce na sallama, ya ce a jira tukunnan, jira, jira, jira. Ba kun ce ku musulmai ba ne? Allah ce ku jira, she na aiko wani aiki na cikin rayuwan kan gani kai musulmi ne ko kai munafiki ne. Shi sa ana nan sai Allah ya aiki Annabi Nuhu, she ba Annabi Nuhu gashi ya zama ba annabi. Yanzu ai ya ce shi musulmi, ya ce ya sallama ko? To yanzu Allah zai gwada Annabi Nuhu ya gani da gaske ne ko a theory ne, no not practical. Some people are theoretical. Wasu mutane in theory ne they are very good, but with practical, subhanallah, they are uniquely worse. Wurin tabbatar da musulunci, shi musulmi ya baka kazanta, musulmi ya baka kunya. Mutanen Ghana, mu sa musulunci kunya fato, har arne ma na mamakin musulmi yanda yake bin shi. Muna bin arnan har arne ce a are wun ya kira muni. Yes, an saba gaya muna, an saba gaya muna. Akwai wani dan mu, wani abokinmu, ashe yana cikin arnan nan bai sallah. Ran da aka gamu musulmai da su yi sallah, she da ki buta za shi, sai suka ce a na wu sai ya nuna ha wu furen yami. A ce kai mu da kai kenan, ya aka baka sallah. Ana raba giya, musulmai yana cewa mu ba mu sha, ba mu sha. Shi ma ya ce a sai ce a da wuji wuni karɓi, kai mu da kai ke sha. Ka bi arna, ku bi arna, har arna na mamakin ku. Ga Allah, ga manzon Allah, ga arna, ga arnanci, ga na Allah, ga na manzon Allah. Ku bar na Allah kuna bin, ku bar na Allah, ku bar na manzon Allah kuna bin na arna. Kuna neman biyan bukatan arna da matsayinku, da lafiyanku, da yaranku, da dukiyanku, da inda kuka kai. Allah ne wurin aiki ya kamata ku gode ma Allah. Ka samu matsayi, ka samu minista, Allah ne. Ka samu arziki, Allah ne. Wallahi duk matsayin da muke cikin Ghana ba wani arnin da ya ba mu, Allah ya ba mu.
Allahu Akbar.
Kuma democracy ya ba mu dama mu display musulunci lokacin da muka ga dama. To ya muke har yanzu muke betray musulunci with our actions? Why do we do that? Ni musulmi ne, ni Ahlus sunna jama'a ne, jira shi aiki ya kai. Shikenan mala, ana nan shi Allah ce da Annabi Nuhu kai ba annabi ne. Bayan ya zo ba annabi 950 years yana da'awa, yayi yayi bai yi, yayi yayi bai yi, sai ya ce ya Allah, wa'annan mutanen na magana ya kare fa. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Sai Allah ce ya Nuh, na karɓi addu'anka, magana ta kare. Wayannan da kake ganin nan, wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Nuhu, alladhina zalamu, wanda suka zalunci ni Allah. Me yasa Allah ya kira Yesu alladhina zalamu? Sun doki hakkin Allah sun ba bayan Allah. Ce kun zalunce ni, kun ci mutunci na. Ya Nuhu, in zan hallakar da su, la tukhatibni, kaka zo ka ji tausayin su haka na cewa ya Allah yi haƙuri. Innahum mughraqun. Nice stamping duk baki da sun nutse cikin ruwa. Shikenan malam, Annabi Nuhu ya yi jirgin ruwan. Bayan da ya gama jirgin ruwan, shi da iyalansa suka hau, kowa ya hau, duk wanda ya kamata Annabi Nuhu ya masa wa'azi. Kai ana iya ma za hau jirgin ruwa, Annabi Nuhu ya zo, ya ku ya annaja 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 annaja. Lokaci har yanzu akwai daman da'awa, har yanzu akwai me? Akwai daman da'awa. Yana ta nasiha, wannan nasiha, wani ma dab da lokacin nan shi ma yayi imani. Ana nan duka Allah ya kaddara, an hau an kare shi. Annabi Nuhu ya ga gidan shi gaba da mutane biyu sun saura, da matan shi da dan cikin shi. Annabi Nuhu loud and clear ya ga hallaka gaba, domin Allah ya gaya masa hallaka ne, mughraqun. Har yana ce ma, ya ce ma yaronsa, ya bunayyar kam ma'ana, ya bunayyar kam ma'ana, ya bunayyar kam ma'ana, wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Allahu Akbar.
Yace ya bunayya, ya kai dana, irkam ma'ana, bima irkab ma'ana ne, amma qira'a baka kace irkab ma'ana, shi ne kace irkam ma'ana, wanga shine qira'a sahiha. Yace ya bunayya, ya kai dana, irkab ma'ana, zo ka hau, kai dai hau kawai. Wala takun ma'al kafirin. Wanga kafirai ne, ba wanda Allah ya hushi da su ya kai wa'annan. Kai kuma dan ba annabi ne, zo ka hau. Ni babanka ne, ina ga maka reality, na fi ka sani gaskiya ke ga. Sai ce ya da baban ya ce ma yaro irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Shi ya ce ma baba sa'awi ila jabali ya'simuni min alma. Ya ce baba ai ka ce ruwa, ya ce eh, ya ce dusen ga ruwa bai kai wurin. Shi sa in maganan ka haka haka ne, lalle ruwan ya zo yanda ka ce ya zon, baba kaka damu, na yi saman jin sayawa kan dusen har dusen har ruwan ya kare. To haka waɗansu wawayen addini suke yi, ana cewa ga Allah ga manzo Allah, shi yana kawo me? Yana kawo wayon shi. Shi yasa irin wawaye yanzu nan magana da Annabi Nuhu da shi sun yi shi. Irin wawayen addini a ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, no kaza kaza nan, to rafanin su ne diyan Annabi Nuhu nan.
Allahu Akbar.
Ai muna zama tare ne, ya kamata mu yi kaza. To duniyan gaba da nawa ne ne? Ghana gaba da nawa ne ne? To yanzu ba ka yi ma Allah da ya kawo Ghana, kana yi ma Allah, kana yi ma wanda Allah halicce shi sa cikin kasan Ghana. Habba, you guys are shameless. Sometimes it's very very painful. Allah kaga musulmi na sa Allah kunya yana ba arni. Baba ina hudusin na magana ya kare. Sai ya ce la asima al-yawma min amri Allah. Ya ce ɗana, ai al'amarin Allah ya fi ƙarfin dutse. In azaban Allah na zuwa ba dutse, dutsen da kanshi na Allah ne. In Allah ya ce ruguzar da kai, ya ruguzar da kai. Ba sira, wuri guda ne, shine jirgin Annabi Nuhu. Ya ce baba tafi. Suna cikin maganar shega ruwa ya zo ya shiga tsakanin Annabi Nuhu da danshi. To ai magana ya kare. Annabi Nuhu ya shiga kamar da wayansu cikin mu ke yi. In ka samu wani mushriki cikin danginka ko dan bid'a cikin danginka, shi kaga kana tausaya mai. Ana tausayawa haka ne. To amma yaya hukuncin tausayawan? Tausayi normal ne, is part of us. To amma ya hukuncinsa? Har ka buɗe baki ka ce wayyo Allah ya ji kanshi, ya hukuncinsa? Tunda ka ce kai musulmi ne. Shi Annabi Nuhu bai ma yi fara yi ma yaro addu'a ba, domin Annabi Nuhu ya san Allah, ya san al'amarin Allah. Shi ke na malam cikin jirgin ruwan shi ya tashi cikin dare daga hannu. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. شيء يا رب إن ابني من أهلي، دانا yana cikin iyalina. Wa inna wa'daka alhaq, alkawarinka kuma gaskiya ne. Kamin alkawari cewa ni da iyalaina duk baki dai ka saba kaddamu, kuma alkawarinka gaskiya ne. To amma gashi dana guda cikin iyalina guda yana cikin waɗannan kafiran nan. Shi Allah ce to Nuhu ji. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Yaron nan ba danginka ba ne.
Allahu Akbar.
A'a Allah ni na haife shi. Yace eh kai ka haife shi. To ya aka yi ba dangina ba ne? Innahu amalun ghairu salih. Mushriki ba dangin musulmi ba ne.
Allahu Akbar.
Kai ka haife shi nasaban, amma dinan ba danginka ba ne. Kai ka haife shi, amma Nuhu ya tara ni da wani, ya gama ni da Ya'uka da wadda Nasara. Shi sannan sun ka gane ba shi cikin ahalinka sam, na kaddara don wuta ne. Amma tambayar da kake yin nan, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kaka kara tambaya na abin da baka da ilimin shi. Shine me yaron dan wuta ne.
Allahu Akbar.
Inni A'izuka an takuna minal jahilin. Kaga yanzu ya ji nasiha ko? Yanzu an mai nasiha. Yanzu za mu gani, kaga yanzu abin ya kai ƙofar Nuhu. Da kafiran gidan wani ne, mushrikin gidan wani ne, bid'an dan gidan wani ne, yanzu ya kai kofanka. Kun gane?
Na'am.
Muna cewa mushrikai, bid'a kofan wani, yanzu ya kai kofan ka za a gane lalle kai dan sunna ne ko munafiki.
Allahu Akbar.
Shi yasa an bar Nuhu ya gane mushriki ne. Ba mai addu'a ma amalun ghairu salih ko kuma amila ghaira salih, cikin wani qira'a kenan. Shikenan kai ka jima wasu malin suka ce innahu amalun ghairu salih, ka ce mini ya akai na bar yaron ma ba daidai ba ne. Akwai qira'a haka nan. Tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul. Shikenan yanzu annabi Nuhu da ya ji ya kare, she baban Allah ya ce mai Nuhu yaron ya kare nashi, mushriki ne, dan wuta ne. To kaga nan ga an ce wallahi ai yanzu abin nan ya kamata da akwai mu kenan, ya kamata da yanzu tausayi, zaman tare ko kaza. To mu ji ga jawabi nan. Shikenan sha annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin. Yace ya rabbi, ya Ubangiji na, tambayan da na yi ma ina neman sari, ya Allah ka yafe min, ban karawa.
Allahu Akbar.
Na sallama jahannama san bai ya tafi.
Kawai.
Yanzu abin da nake so ne ina ta kaina ne, ka yafe min ma da na tambaye ka. To wanga shi ake cewa musulmi. Ma'anan me? Musulmi kenan. In ya kai kanka aka maka bayani kai me? Ka sallama. Amma ba musulmi ba ne ka ce wallahi musuluncin ma walla an fai, an fai, ba wanda ya kira ka. Ba wanda ya kira ka. Akwai Christianity, akwai yan Jew, akwai yan Ibadiyya, akwai yan Tijaniya, akwai yan Ahmadiyya, duka kai ka je ka shiga. Sannan akwai me? Akwai musulmai. Kai ka je ka shiga. Domin Tijaniya ba musulunci ba ne. Ya kamata ku gane. Su suna da wani kare salati, sunan salatul fati ya fi na musulunci. Kun gane ko? Su suna da abin da ya fi me? Mu kuma musulmai ba abin da ya kai, ba abin da ya fi Qur'ani. Su suna da abin da ya fi Qur'ani. Shi yasa tijaniyanci kafirci ne.
Allahu Akbar.
Kafirci ne. Kuma kullum mun bayyana, gobe insha Allah, gobe da ikon Allah mun bayyana kafircin nan. Mutanen Ghana su je su kawo wani daga Najeriya, wai ya zo ya tabbatar musu salatul fati ya fi Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai fa sun yadda. Su sa wani play ya sauko, ya zo mu zauna da shi, ya bayyana ma mutanen Ghana salatul fati ya fi Qur'ani. Aha, in fito, oh, in fito, mu fito a gaya muna mu yadda salatul fati ya fi Qur'ani. Muna yadda mu da shi duka mun zama arna.
Allahu Akbar.
Inda shi sani ce muku Ghana ba san me musulunci ba. Irin wanga kowai wayan shi ba ku yi. Har ana bayan shi. Gobe da iko Allah. Gobe Asabar.
Insha Allah, Allah ba da lafiya.
Sai kar Allah ya kashe mu. Inda Allah bai kashe mu gobe. Tunda muna da sharhu sunna.
Dole.
To mu yi bayani. Ghanaians, Tijaniya, su sa wani cikin play ya zo Ghana, wai ya zo ya gamsar da mu darajar salatul fati ya fi darajar Qur'ani. Ina ga muku mushrikai ne, ba ku yadda ba ko? Sun ai dama shi nike son a gane, shi kuka bara ka gane.
Allahu Akbar.
Shi nike son a gane, kuma alhamdulillah me kun bar ai me an gane. Wallahi salatul fati ya fi musu Allah da manzo Allah. Wallahi shekaran jiya ina ganin wasu yara na irin wasanni kan Facebook nan. Last week wani cizon kurege wawa jahili wai ya yi kira, ya kira Jibrilu har an ce Daddy Lumba ya shiga aljanna, har ma Allah na sauraron wakan shi don jin daɗin wakan shi. Kaga ka ji shirun ko? She wani kuma yaron sunna shi ma yayi wasa, muna kiran shi bar irin wannan wasannin. She shi ma ya ce ya kira Shehu Tijani. Kaga da aka ce an kira Allah hankalin su kwance bai dame, amma da aka ce an kira Shehu Tijani, hello Shehu Tijani, aha me kace gaya musu, wai wawan banza. Ai in dai wawa ne, babban wawa shine Shehu Tijani.
Allahu Akbar.
Domin abin da yake yin nan shi no Shehu Tijani kawo Tijaniya da shi. Shi no Shehu Tijani ne ya kawo Tijaniya da shi. 1150 years. Za ka ɗauki maganan shi ka je gaban Allah ka shiga aljanna.
Come on, you joking? You are a joke. You are a joke. Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, tunda ka ce kafiri ne, shi kafiri ne, matana kuma kafira ce, to ni annabi Nuhu na sallama. Magana ya kare. To wanga she kai haka sannan ka zama mai musulmi. Mu jaura Annabi Ibrahim da Allah ya ce, iz qala lahu rabbuhu aslim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الإسلام هو الاستسلام لله. Musulunci shine ka sallama ma Allah. Ga na duniya, ga son zuciyanka, a ce ga na Allah, ka ce na sallama. Ka ajiye son zuciyanka gefe, amma a ce ga na Allah, ga na manzo Allah, saboda wani dan wanka, saboda abokinka, saboda wani jama'a, a'a, musuluncinka da sannu. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Baka kuma musulmi sai ka sallama rayuwa da ibada duka ka ba Allah, sai ka sallama. Da Allah ya ce da Annabi Ibrahim, إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Sha Allah ce to jira ka gani me faru. She gashi nan ya faru, abin da ya faru gashi ya faru. Fabasharnahu bi ghulamin halim. Ya nemi dan Allah ya bashi dan. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allahu Akbar.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. كهكا سلام على إبراهيم.
Allahu Akbar.
Kai musulmi ne? Ce ni musulmi ne. Allah ce jira in gwada ko kai musulmi ne. Sallah ce na baka da Allah ya bashi da. Shi yasa in Allah zai jarrabe ku musulmai, she ya doki duniya ya baku, kuna Allah bani, Allah zai zaɓe ka bani, Allah zan yi wani kwangila Allah ka bani, ya Allah zan yi aure ka bani daman yi aure, ya Allah ka bani kuɗin yi aure, ya Allah ka bani kaza. Shi Allah ce to na baka. Ya Allah ranar Lahad, ranar Asabar za mu daura aure, Allah ka kai mu. Allah ce na kai ku. Banda da Allah ka bani da Allah ce na baka. Ya Allah za mu yi takara da arna, ni ne musulmi, Allah ka bani dama, Allah ce na baka. To bayan ya baka ya kare, yanzu ya gani to na baka na kare, yi musulunci. Na baka na kare, yanzu kai me? Kai musulunci a gani. Da rana auren ya kai nawa, sha ja kawo kidi, sha ja shirya su balu da wane ne baki ɗaya, sha kawo wakan arna. Bayan Allah ya baku lafiya, ya girmama ku, ya rufa muku asiri, ya girmama ku, ya baku kuɗi, ya baku arziki, ya talautar da wani, sha ku zaura aure kuna yi ma Allah girman kai, kuna kidi kuna rawa. Shekaran jiya ga wata bauyin Allah fa, kowa ya san yar duniya ne fa, auren ta ya kai ta yi shi na Ahlus sunna wal jama'a lam wanda ba su kai matsayin ta ba suna iskanci.
Allahu Akbar.
She gashi nan, she san kace Allah bani, she ce na baka, yanzu zan ga musulunci cikin abin da na baka.
Ya Allah kai ni Turai, na kai ka Turai. Ya Allah ba ni dola ba, na baka dola. Ya Allah ba ni green card, na baka. Ya Allah ba ni passport, na baka. Yanzu zan ga ya da kai musulunci. Kai musulunci ko ba za ka yi ba? Ya Allah ba ni da. Allah ce Ibrahim na baka dan. An Ibrahim ya fara jin daɗi. Falamma balagha ma'ahu as-sa'i. Isma'il zo ya ce baban na ji. Isma'il a zauna, me kace? Baba na ce kaza, ni ma na ce kaza. Ya menene ra'ayinka cikin kaza? Isma'il ce baba ra'ayina kaza. Kai yana jin daɗin yaron. She ya kwanta. Insha Allah ya ce yanzu zan gwada kan gani. Insha Allah ya aiko mai mafarki. Allah ya ce Ibrahim yanka yaron nan ka bani. Ina so amin yanka.
Allahu Akbar.
Ina so amin yanka yaron nan nake so. Ba shanu ya ce ba shanu. Rago ba rago shi wan. Ni na baka bani.
Allahu Akbar.
Shi Annabi Ibrahim ya buɗe ido. Shi ga mafarki ne. Amma shi ya san ma'anar mafarkin shi na shi. Shi kuma rufe ido ya gani ko ya kuma yi mafarkin. Duba in ji maluma suka ce ko haka ya shi ya gani.
Allahu Akbar.
In yayi kwanan rana ya gani, in yayi na la'asar ya gani, in yayi na dare ya gani, in yayi haka ma shi ya gani.
Dole.
Shi ya tabbatar ba mafarki ba ne, wahayi ne.
Allahu Akbar.
Shi ya kirawo yaron. Ya bunai inni ara fil manam. Ya kai dana, inni ni ina kwana ina gani. Anni azbahuk, ina gan kaina loud and clear ina yanka ka. Amma shawara, fanzur ma za tara, je kai shawara ka ga menene ra'ayinka. She yaron ya ce baba Allah ya maka wahayi ana neman ra'ayina. Ai ba ra'ayi.
Allahu Akbar.
Lamarin musulunci da ra'ayi. Baba ba ra'ayi cikin lamarin musulunci. Ya me ke aiki? Ya ce ya abatif alma tu'mar, zantar da umurni ne ba ra'ayi ba ne. Shi yasa barin ga muku mutane gane musulunci ba ra'ayinku ba ne, ba ra'ayin ubanninku ba ne, ba ra'ayin kakanninku ba ne, ra'ayin alkitabu wa sunna ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa salamu alaikum, wallahi abin da ke faruwa gari ra'ayi na, who the hell are you? What an effrontery. Haka ce wai ra'ayi na, who the hell are you? Kai ne wa? Sabai ma suna tsoro su yi magana. Suna tambayar manzo Allah me Allah ke nema cikin wannan abin? Amma kai wai ra'ayi na da wani mummunan phone shi, da wani mummunan kamaran shi. Wallahi aha, rigiman da ake yin ga rigiman da na son gwada ra'ayina, who the hell are you? Who gave you that permission? Wai baka wannan dama? Kaiwa sha samu kuma wawaye, aha me kace? Wawa da wawaye. Kuma cikin sunna, samarin sunna, Ahlus sunna wal jama'a, wallahi inda samarin sunna ana iya da an fara wani abu, samarin sunna suke bata abin. Da za a jira maluma su fara magana, magana ya da shi wani ya fito, ha wai dai zo yayi magana don ya burge yan darika. Kuna tutan musulunci da sunan sunna. Wallahi wanda ba shi cikin sunna yana tutan musulunci daban, amma da rigan sunna, da rigan sunna sunanka Abdullahi Bubai Busalul.
Dole.
In ana batun ball je ka yi. In kuna batun ya za a sallake ruwa a je Italy je ka ta yi. In za a yi batun ya da samu takarda je ka ta yi. In ya za a yi je ka ta yi. Amma in an zo ya za a yi ibada da kai da babanka ba maganan ku ba ne.
Sam.
Ba kai ba har babanka. Maganan Allah ne da manzo Allah. Manzo Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan. Sai Annabi Ibrahim ya ce ma yaron, ya ce ya fanzur, fanzur, je ka duba, kai nazari, ma za tara, ish ra'yak, me ka gani, menene abin da na gaya maka ga menene tunaninka? Shi ce baba ai ba tunani na, abin ya fi ƙarfin tunani, Allah umurninsa ya fi ƙarfin tunani. To in ba tunani menene? Ya ce if alma tu'mar, umurni ne muzantar.
Allahu Akbar.
Azantar da me? Ya ce a yanka ni, tunda ya ce a doke ni a bashi, na sallama na bayar. Babai kai muke jira. Ya ce ni ma na sallama. In ma fa ke ma ita ma ta ce na sallama. Hajara ta sallama, Ibrahim ya sallama, Ismail ya sallama. Har aka je aka kwantar da shi. Dukkan shi fa Allah ya ƙyale. Allah ya ce kun ce ku musulmai ne, yanzu zan gani. Ba kun ce ku musulmai ba ne, yanzu zan gani. Aka shimfidar da yaro, aka sa mai wuka. Duka Allah bai ce komai ba. Aka daure shi. Allah ya ƙyale. Allah bai ya ƙyale ka shi an ba bai Bai fidda kai sakiya, shi an kai ƙarshe a gani ko gaskiya ne. Don kaka ce barin ta yi ko na a ka kai ƙarshe, shi ka kai. Ya kai aka daure yaron. Har yaron da aka daure yaron, da zai daure yaron, shi wani tausaya ya dan kama igiyan kare. Ya ce baba tanke igiyan, saboda wurin kada zafin mutuwa ya barin kwancin tashin sheka da gudu, tanke ni sosai, saboda in an yanka ni motsi na bai bari yankan ya samu matsala. Da ya fara gagarawa ya ce baba yanka, ya ce Ismail ai na yanka iya yanka. Ya ce baba yanka, ya ce Ismail wallahi na yanka bai shiga ne. Nan da nan malam shega kuwa ga murya ya fito daga sama. وناديناه أن يا إبراهيم. Allah ce Ibrahim. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Sha Allah ce nadainahu, shi muka ce Ibrahim, she daga kai. Qad saddaqta ar-ru'ya, ka tabbatar da umrina.
Allahu Akbar.
Shi kurum ke son gani. Inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin. Allah ce ni kaina na yi shaida, wallahi babban jarabta shi ke ga. Wallahi Ibrahim na gwada ka sosai, na maka mai nauyi. Allah da kanshi ce na maka mai girma, amma ka ci jarrabawa. Ya zai? Ya ce juya ba, yana juya ya ce ga rago, a yanka ragon madadina, madadin yaro, a yanka ragon madadin yaro.
Allahu Akbar.
Lalle Ibrahim da kace kai musulmin na, lalle kai musulmi ne. Ni musulmi ne, shirin kan na arna. Ni musulmi ne, shirin ki na arna, tarbiyyar na arna, jana'izan na arna, ta'ziyyar na arna, auren na arna, party na arna, komi. Yaushe zai na musulunci? Ko garam yaushe, yaushe, yaushe? Jiya ko yau ko gobe? Kuna kunyan arnan Ghana, kuna sa Allah kunya. Sai ga musulmi ya shiga cikin arnan, ana waƙa arnan shi ta haka. Lafiya wai don su ce kamar oh wallahi wanga dai wanga mutumin kirki ne. To wanda ya halice ka na kallon ka. Kuma muka display musulunci yana burge su, yana burge su. Ran da dan wanmu ya karanta hutuban manzon Allah cikin parliament, shan da suka tashi suna jinjina mai. Me kuke so kuma? Duk abin da ya kamata a baku ku yi musulunci, Allah ya baku cikin kasan Ghana. Shi yasa in an ce al-islamun nan huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Za yi addu'a don sunna za shi lafiya wai saboda waɗansu mutane. To Allah ya hana ka, ga Allah ga mutane, nawa za ka yi? Yaushe za ku daga tutar musulunci? Yaushe? Ina tambayan ku yaushe? Ila mata? Ba fada ciki, you just need to display yourself. Yaushe za ka yi? Yaushe za ku bar kunyan arna ku ji kunyan Allah? Yaushe za ku ajiye girman su ki ga girman Allah? Yaushe za ku ajiye addinin su ku kama na Allah? Shi yasa manzo Allah ya ce subhanallah, zamani ya kai. Manzo Allah ya ce zamani ya kai, la tattabi'unna sanana man kana qablakum حذو القذ بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قال اليهود والنصارى. قال فمن؟ فمن؟ Damuwan mu kurun ya za mu yi arna su ji daɗi, ya za mu yi an bid'an ga a burge su, ya za yi a burge wani. Wallahi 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 wallahi, in ba don Allah ya fidda waɗansu ba su kunya mushrikan gaba da ba kyau, da an sai da sunna, da an sai da sunna tun daga kasa, tun daga sama har kasa. Kowa zai wani abu yana faman ya za yi a burge mushrikai. Mushrikai sun tara Allah da wani, ‘yan bid'a sun tara manzo Allah da wani. Abinda ake nema wurin mu ne mu fidda su kai mu dawo su kan kitabu sunna. Ba ana ne mu ta compromising ba ne. Komin mu na arna, komi an ce ga na musulunci ga na arna, da taron shi ya tashi sai fara bincike ya arna suka yi nasu. Musulmai sun mutu amma ba musulunci ko guda. Za yi taro ba hasken musulunci ko guda ciki. Komi na arna, komi na arna. Ila mata, yaushe? Wake da Ghana in ban da Allah? Wake da mu da ku in ban da Allah? Lafiyan nan waye ba mu?
Karfin wa ya ba mu? Haiban, daukakan, kwarjinin wa ya ba mu? Allah. Abin da yake nema kurun ne shine mu ce Allah yanzu mu ma ga musuluncinka. Amma mu muslimuna bil ism, musulunci da me? Suna, ba musulunci da aiki ba. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nar ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nari ya rabbal alamin. La hawla wa la quwwata illa billah.
Amin.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.